أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirinmu na Gaskiya Dokin Ƙarfe, wanda yake zo muku daga nan gidan Alwilaya TV na Hausa duk irin wannan rana ta Laraba kuma daidai wannan lokaci. Saboda haka muna ƙara muku godiya da kasancewa da kuke tare da mu a wannan lokaci da wato ba mu lokaci da kuke da sauraronmu. A yau ma kamar kowace rana muna tare da Malam Mustapha Muhammad domin ci gaba da shi wannan shiri din. Saboda haka zan gabatar muku da malam kamar ko da wani lokaci. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, ina muku barka da warhaka.
To insha Allah, yan uwa masu kallo, kafin mu fara shiri din, to za mu dan je mu shirya mu zo mu fara bi iznillah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To yan uwa, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri, wanda kuma insha Allah ta'ala za mu fara shirin akan inda muka tsaya, ko kuma in ce daga inda muka tsaya wancan sati. Saboda haka ku kasance tare da mu. A karamakalla, a satin da ya gabata, ko kuma in ce tun lokacin da muka fara magana akan wannan unwani na cewa Imam Ali alaihi salam da kuma tawilin Alkur'ani, to kun yi ana ta magana cewa tanzili da ta'awili, tanzili da ta'awili, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai yi yaƙi, Imam Ali zai yi yaƙi akan tawili kamar shi yadda manzon Allah ɗin ya yaƙi akan tanzil. To za mu so mu ji menene ma'anar tanzil a cikin wannan faɗa ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu kallonmu. A Malam Anas, kamar yadda ka yi magana cewa a satin da ya gabata mun tsaya ne inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muke faɗin wasu haƙa'iq waɗanda muka faɗe su guda ɗaya ɗaya har zuwa guda huɗu, na cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ishara da cewa yaƙi guda biyu ne. Yaƙin nan na farko shine yaƙi akan saukar Alƙur'ani, amma yaƙi na biyu shine akan tawilin Alƙur'ani.
Tawili. Na'am.
Haƙiƙa ta ɗaya. Haƙiƙa ta biyu, muka yi magana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayani akan cewa dukkan yaƙin da shi kan shi ya yi, ya yi ne yaƙi a gini bisa saukar Alƙur'ani. To, a kasantuwar a haƙiƙa ta uku shine cewa duk lokacin da ya yi wannan magana ɗin, sahabbai sukan yunƙuro, musamman la aƙalla wanda ruwayar nan ta zo da su Abubakar da Umar, na cewa suna nema a wurin manzon Allah cewa su ne, manzon Allah yana ce musu ba su ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Kenan inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yarda da yaƙunƙunan da za su biyo bayan shi saɓanin wanda Ali zai yi, to da ya ce wa waɗannan mutanen guda biyu, a'a, ku za ku yi yaƙi ne irin nawu, ko misali, ko kuma za ku yi yaƙi ne irin na Ali, ko kuma ku kuna da yaƙi mai suna kaza.
Misali. Eh. Kaza misali.
Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kai tsaye ce musu a'a, ba ku ba ne. Kenan akwai alamar tambaya a hakika ta huɗu za ta bayyana mu cewa kan waɗannan yaƙoƙin da suka biyo bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har zuwa kafin ansar khilafanci na Ali na zahiri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waɗannan suna da alama ta tambaya cewa a bisa umarni da sharaɗi nawa aka yi waɗannan yaƙi ɗin.
Mhm. Waɗannan yaƙi ɗin, na'am.
Tunda dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya mana bayani cewa yaƙin nan kala biyu muke da shi.
Mhm.
To dole waɗannan yaƙunan da suka zo, da yaƙin da khalifa na farko ya yi da yaƙin da khalifa na biyu yi da na uku, dole su samu matsaya a cikin addinin musulunci.
Mm. Mm. Mhm. Saboda haka menene matsayinsu?
To menene matsayinsu? Wannan alamar tambaya ce wadda muke maidawa zuwa ga dukkanin al'ummar musulmi da suka yarda da waɗancan yaƙuna ɗin su ba mu ansa.
Mhm. Mm. Mhm.
To bisa wani bisa wani asasi?
Cewa akan me aka gina su? Kamar yadda mu misali yanzu a makarantar Ahlul za mu yi bayani mu ce yaƙoƙin da Imam Ali ya yi ga akan abin da ya gina shi.
Na'am. Duk yaƙin da Ali ya yi bisa umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi shi.
Sallallahu. Na'am. Mhm.
Kenan duk yaƙi in ya saba ma yaƙin da Ali alaihi salam ya yi, mu dai ba mu san sunan shi ba,
Mm. Mhm.
kuma ba bisa shari'a yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasa yaƙi nan zuwa gida biyu ba aka yi shi.
Mm.
Dole ya kasance wannan yaƙin, ko kuma in ce yaƙoƙa da aka yi, futuhat da suka zo suka biyo baya, akan bisa wani dalili
Mm. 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 Mhm.
aka yi shi, kuma da umarnin wa aka yi wannan yaƙin.
Mm. Okay. Mm.
Malam Anas, idan muka koma akan wannan tambaya ta haka ta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ishara akan waɗannan yaƙoƙa, to menene muradi ko manufa ko ma'ana da ake nufi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa na yi yaƙi ne akan tanzili?
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Saboda a dalili shine cewa ma damar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba su fahimci ma'ana ta tanzilin alƙur'ani ko yaƙi akan tanzili da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ba, to babu radda za su fahimci ma'anar yaƙin ta'awili.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Saboda da yawan mutane sun kira waɗannan yaƙi ɗin na tawilin alƙur'ani da fitina, sun siffanta shi da abubuwa mabambanta.
Mhm. Mhm.
Me ya kawo wannan? Saboda jahiltar su da yaƙin da kuma magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya nuni ya faɗi, wanda kuma dole kamar yadda muka yi magana wannan abu sai ya tabbata.
Da yaƙin. Mm. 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 Na'am.
Ina za mu iya gane wannan zai tabbata?
Mm.
Akan wannan magana ɗin da fahimtar ma'ana ta yaƙi akan saukar alƙur'ani ko kuma yaƙi akan tanzilin alƙur'ani da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wa. Mhm.
Wannan haƙiƙa ɗin za ta bayyana mana ne, Malam Anas, a yayin da muka koma akan asasi da ginshiki na karɓar wannan addini ɗin a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa mafi yawan mutane da suka anshi musulunci,
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
shin sun anshi musulunci ne da dukkan kalma ta imani, ko sun anshi musulunci ne domin wata manufa?
Mm. Mhm.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shin wazifa shi ce ko nauyi ne abin nan aikin shi ne na cewa dole dole ne sai ya tabbatar da imanin waɗannan mutanen da suka anshi kalmar shahada a wurin shi, ko ba na shi ba ne?
Na'am. Mm. Mm. Mhm.
Ma damar mutum ya buɗe baki ya ce ya buɗe baki ya ce ya shaida manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma ya shaida ya ce Allah ya yarda da Allah, ya yarda da annabcin annabi sallallahu alaihi wa sallam, to manzon Allah wajibin shi ne sai ya yi diddiki na gano cewa wannan mutumin da dukkan wujudin shi ya anshi wannan kalma din ko ba na shi ba.
Mm. Ya yarda da manzon Allah. Mhm. Mm. Ko kuma ba haka ba. Mhm. Mm.
Wato idan za mu lakasa magana cewa wajibin manzon Allah ne na cewa sai ya gano mutum ya yi imani, saboda mi?
Na'am. Mm. Haƙiƙatan.
Saboda imani daban, musulunci daban.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Imani daban, musulunci daban.
Daban. Mm.
Wannan yana da kyau mutane su fahimci wannan.
Mm.
Kuma cikin ɗan ƙoƙarin abin da za mu muka fahimta za mu bayyana, mutane za su gane wannan haƙiƙa ɗin insha Allah.
Mm. Mhm. Mhm.
Wannan za mu ɗauko ruwayoyi wanda suke mutawatirai a cikin ɓangarorin addinin musulunci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ga wazifa shi, wanda kuma shi da kanshi ne ya bayanin waɗannan wazifofi a cikin muminai da kuma musulmi. Wannan littafi Silsilatul Ahadisi Sahiha wa Shay'un min Fiqhiha wa Fawaidiha, Muhammad Nasiruddin Albani, al-mujallad al-awwal, al-qism ath-thani na wannan littafi din. Yana da kisimi na ɗaya, yana da kisimi na biyu.
Shi al-mujallad al-awwal.
Mujalladi na ɗaya ɗin yana da, wato ya kasu kashi biyu.
To, da kyau.
Akwai kashi na ɗaya, akwai na biyu. Kuma dai kamar yadda muka saba magana, wannan maktabal al-maktabatul ma'arif lin nashr wa tawzi li sahiba Sa'ad wani ne wani ne ar-Riyad su suka buga wannan littafi, wato bugun Saudiya ne wannan littafi.
Bugun
A ciki Albani yana kawo, yana yin magana inda yake magana cewa a cikin shafi na 764, shafi na 764, Malam Anas, ruwaya ta farko mai lamba 700, mai lamba 440, 407.
Ko za a gyara littafin.
407, ruwaya ta farko.
407.
407. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, na ce a shafi na 764 A cikin silsila, a ƙismi na biyu, yana cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illallah.
Huɗu, na'am.
Ni, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, an umarce ni da in yaƙi mutane har sai sun faɗi la ilaha illallah. Sai sun faɗi.
Faɗa.
Faɗi da imani ya bambanta.
Ƙwarai kuwa.
Manzan Allah yake cewa ni wazifar da ta hau kaina shine in yaƙi mutane har sai sun faɗi la ilaha illallah. Manzan Allah ya ci gaba da cewa faman ƙala la ilaha illallah, yake cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah, in ji wa? In ji ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A cikin suwa? A cikin waɗannan al'umma ɗin da ya yaƙa, ya kira su zuwa ga imani da wannan kalma ta la ilaha illallah.
Yake rayuwa da ita.
To ya Rasulallah, idan mutum ya ambaci wannan kalma ya faɗi, tunda ya ƙule ya ce suka faɗi la ilaha illallah, to idan mutum ya faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah, menene zai biyo baya? Akwai wani abu? Manzan Allah yake cewa faqad asama minni malahu wa nafsahu illa bi haqqihi. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa to idan mutum ya faɗi wannan, ya tsira daga mi? Wato daga da dukiyar shi farko, shi kan shi dai.
Ya tsira shi kanshi.
Tunda shi kan shi farko shine a ammu akan dukiyar shi, ya tsira.
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma ba abin da zai same shi, sannan kuma dukiyar shi ta tsira a mujarradin ka faɗi la ilaha illallah.
Wato ba abin da zai same shi. Na'am.
Sai mi? Sai idan wani abu ya biyo baya. Manzan Allah ya ci gaba da cewa wa hisabuhu. Kafin nan Albani a nan ƙasa yana cewa huwa hadisun mutawatir. Wato wannan hadisi hadisi ne mutawatiri, wato hadisi ne wanda ya zo wurare da yawan gaske.
An riga an yi yaƙinin cewa manzon Allah ya
An yi yaƙinin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi wannan magana.
Na'am.
To ya Rasulallah, shikenan ya wadatar? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa bali, yake cewa wa hisabuhu ala Allah, hisabin shi yana wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wannan in ji manzon Allah. Wa hisabuhu ala Allah.
Kenan dukkan abin da wannan mutumin inda ya faɗi wannan kalma ɗin, shikenan babu wata matsala.
To shikenan.
A ruwaya ta biyu a dai cikin wannan littafi ɗin Silsila.
Na'am. Saboda haka kenan yanzu shi manzon Allah a nan ba sai ya bibiya ba kenan ya je ya gani lalle lalle.
Ba sai ya bibi imani na cewa dole ne
Abinda mutum ya faɗa na la ilaha illallah da gaske yake ko ba da gaske.
da gaske ke ko ba da gaske ke ba.
Na'am.
A nan ruwaya hadisi mai lamba 408, Malam Anas, hadisi na gaba kenan.
Na'am.
A nan ma yana magana cewa umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu Allah ilaha illallah.
Na'am. Mhm.
A nan kuma aka ce manzon Allah yake cewa an umarce ni da in yaƙi mutane har sai sun shaida da la ilaha illallah.
Mhm. Da la ilaha illallah. Mhm.
Ƙila wani ya ce to ai can an ce ya ƙulu ne, nan kuma an ce ya shahadu.
Mhm. Mhm.
Me ya sanya aka kawo? A nan ma akwai magana.
Mhm.
Daga cikin magana cewa ba dukkan wanda ya shaida ba ya yi shaida da cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, itlaqi na kalmar imani take hawan shi.
Mhm. Mhm.
A nan kamar yadda malamai suke cewa bu'ud ne na imani.
Aha. Wato dai bayan ya ƙala ko ya ƙulu, to ita ma wannan wata ma mhm.
Bayan ya ƙulu, ita ma wannan wata makta'a ce, bu'udi ne na imani, wani ɓangare ne daga cikin abin da ya shafi imani.
Mhm. Na'am.
Kuma ba lalle ba ne dukkan wanda ya shaida da la ilaha illallah ya zama mumini.
Mm. Mm. Shi ma har a zuci.
Kuma wannan ƙila wani idan wani ya nemi man inkari, amma Alƙur'ani da kanshi ya tabbatar mana da wannan cewa ba lalle ba ne,
Mm. Mhm. Cewa akwai bambanci tsakanin musulunci da imani.
banda ma ba musulunci da imani, cewa ba lalle ba ne dukkan wanda ya shaida ya ce ashhadu an la ilaha illallah yake cewa yake zama mumini.
Mm, mm. Mhm. Mhm. Mm. Na'am. To a karamakallah watakila ko yawa to shi ne ai.
A Alƙur'ani, karkai sauri Malam Anas. A cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah.
Mhm. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan munafiqai suka
Mhm.
zo maka, qalu nashhadu an innaka la rasulullah.
Mm.
Su waɗannan munafikan suna cewa lalle su sun shaida cewa kai manzon Allah ne.
Mhm. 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 Nashhadu.
Nashhadu, mun shaida.
Mhm. Saboda haka yanzu hadisin da kuke karantawa hatta ya shahadu.
Hadisin da muka kaga sun shaida, tunda an ce hatta yashhadu.
Na'am.
Nan kuma sai suka ce, sai Allah ya ce qalu nashhadu innaka la rasulullah.
Mhm.
Amma gaba mi, wato su sun shaida cewa manzon Allah shi manzon Allah ne, amma Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuli.
Mhm.
To Allah subhanahu wata'ala rasul wal innaka la rasuluhu.
Mhm. Mhm.
Allah subhanahu wata'ala ya san cewa kai manzon shi.
Mhm.
Allah ya san kai manzon shi ne.
Na'am.
Amma me ya ce? Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun.
Mhm.
Allah subhanahu wata'ala shi a nan ya san cewa munafiƙai ƙarya suke yi.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Inda shi allamul ghuyub ne.
Duk da alamul gulibun, duk da yake mi ya waɗannan mutanen Allah subhanahu wata'ala ya san abin da ke zahirinsu, ya san abin da ke baɗininsu.
Mm, mm, mm. Mm. Na'am.
Amma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya san abin da suke ci su ma, amma ba zai yi mu'amala da su ta baɗini ba.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mu'amala da yanda.
Zai yi mu'amala da su mu'amala ta zahiri. Shi kenan waɗannan manzon Allah ya san munafukai ne, ya san ba su imani da shi ba, ya san wannan shaidar da suka yi wani abu ne daban.
Mhm. Mm. Ƙwarai kuwa. Mhm. Mm. Mm.
Sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya bar su da halinsu.
Mm. Na'am.
Amma Allah ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam,
Mm. Mm. Wato duk da sun ce sun shaida.
duk da sun ce sun shaida,
Mm. Amma kuma Allah ya ce ƙarya suke yi saboda munafukai ne.
ƙarya suke yi saboda munafikai ne.
Mhm.
Amma wazifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karɓe su,
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa tunda sun faɗa a fili ba.
tunda sun faɗa. Yake cewa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa yuqimu salata.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kenan munafukai za su tsaye da sallah, ko da sun tsaye da sallah ba su dai tashi daga matsayinsu na waɗannan munafukan ba.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Wa yutu zakata, kuma suna ba da zakka, wato za su tsaye da sallah, za su yi zakka, amma har yanzu suna nan a matsayin su na munafikai.
Tunda abin ba zuci ba.
Tunda abinsu yana a zuciya. Fa'iza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam. Idan suka faɗi haka, to sun tsira, jininsu da dukiyarsu sun tsira. Kenan wazifan manzan Allah idan suka faɗi wannan ko suka faɗi ko suka shaida cewa sun shaida mu Allah shi ɗaya ne, sun shaida manzan Allah manzan Allah ne, to sun tsira da su da duka dukiyoyinsu da komi. Kuma ƙarshe mi? Amma wa hisabuhum Alallah.
alallah.
Wa hisabuhum alallah. Duka waɗannan abubuwan, Malam Anas, wannan hadisi din duka suna karewa ne da cewa hisabinsu yana wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Yana wurin Allah. Na'am.
Wato abin da ya hau kan manzan Allah ya anshi Imaninsu.
imaninsu.
Wannan shine abin da manzan Allah ya zo ya yaƙi a kansu. Amma wannan haƙiƙar na cewa imaninsu ko wani abu, imani daban, musulunci daban, Malam Anas, Alƙur'ani ya zo mana da bambanci na waɗannan abubuwan. Sai mu tafi a cikin wace sura?
Na'am.
Sai mu tafi Suratul Hujurat.
Na'am, da kyau.
Idan muka tafi a cikin Suratul Hujurat, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana bayani. 515 ko?
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana bayani. Bayanin mi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana na cewa na rarrabe mana tsakanin imani da musulunci.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qalatil a'rabu amanna. Wasu na cewa a arab ɗin nan mutanen ƙauye kowa ne, amma a arab suna cewa mutanen da suka shigo a cikin addini, wata idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi Afwaja.
Afwaja.
Wannan suna cewa da su ake, su ne abin da ake nufi. Suke cewa manzon Allah subhanahu wataala yake cewa qalatil a'rabu amanna. A arab suna cewa mun yi imani, sun yi imani suke cewa ko? Amma sai Allah subhanahu wataala yake cewa manzon Allah ka ce masu qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Allah subhanahu wataala yake cewa manzon Allah ka ce masu a'a, ku dai ce kun sallama, ku ce kun miƙa wuya, kar ku ce kun yi imani.
Kun yi Imani.
Kenan Allah subhanahu wa ta'ala bai karɓi wannan imanin nasu ba.
Wato ya san ba hakikanin imani Kawai dai Mutum wala Allah ya rasa yadda zai yi ne.
Ya san ba hakikar imani ba ce. Kuma su wane ne waɗannan mutanen Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da waɗannan ayyuka ke magana a kansu? Su wane ne? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam su ne.
Tunda duk wanda suka yi imani ne a lokacin
Waɗanda suka anshi musulunci ne, Malam Anas.
A lokacin shi.
Waɗanda suka yi anshi musulunci, in ko ba kai ma saɓanin abin da Alƙur'ani ya faɗi ba, saboda ga abin da Allah subhanahu wata'ala yake magana da su, ga abin da Allah subhanahu wata'ala yake magana. Sun ce sun yi imani, Allah ya ce a'a, ka ce masu sun dai miƙa wuya.
Kun miƙa wuya kawai.
Sun karɓa, amma ba su yi imani ba.
Masha
Ina Allah subhanahu wata'ala, saboda dalili na cewa Allah bai anshi imanin su ba ko imani daban, a cikin wannan aya din ta ƙasa inda suke cewa yamunnuna alaika an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum. Ni Allah yake cewa balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil iman in kuntum sadiqin, in kuntum sadiqin.
Sadiqin.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa suna maka gorin cewa sun miƙa wuya.
Allah yake cewa ka ce masu kar su yi maka gori na cewa sun anshi musulunci ko wani abu.
Wato suna yi wa manzon Allah
Suna yi ma manzon Allah gori na cewa su sun anshi musulunci. Allah ya ce ka ce masu cewa Allah ne zai masu gori, saboda shi ya shiryar da su, in kuntum sadiqin. Wannan ladabi na Alƙur'ani da yake zo mashi, wa illa a zahiri shine mi ƙarya suke yi. In kuntum sadiqin, akasinta zaka ansa, akasinta zaka ansa shine mi ku antum kadhibun. In kuntum, in har kun yi zama masu gaskiya, ba ku zama to ba ku kuma nan me Allah ya ce? Balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil iman In kuntum sadiqin.
In kuntum sadiqin.
Wato lokacin da kuka anshi imanin fa, idan kun anshi imani, to Allah ne zai muku gori.
In ma kun karɓa.
In kun ansa, bale ba ku ansa ba, tunda ba ku anshi imanin nan ba, ba ku da imanin nan, to ba wancan ba roman Allah da ku bale muku gori. Ban san ko magana ta fito ba.
Masha Allah, ta fito sosai.
Yamunnuna alayka an aslamu, su suna ma manzan Allah gori, amma sai Allah ya ce Allah ne ya kamata ya masu gori idan sun anshi musulunci da gaskiya, in kuntum sadiqin.
Kuma dai wannan dai
Sai mi Allah subhanahu wata'ala a kuma cikin wannan aya a baya din sai yake cewa, saboda mi wannan aka bambance? Saboda me ce walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, saboda imani bai gama shiga zukatanku ba.
Har yanzu.
Har yanzu.
Kuma wannan dai cikin Qur'ani ne dai, ba wai Qur'anin Shi'a ba.
Alƙur'ani ne, bale wani ya zo kawo Alƙur'ani ne. Kuma wannan shi ke ƙara tabbatar da cewa ba zai taɓa yiwa wannan ɗaya daga cikin kuskuren gaba ɗaya duniya Ahlus sunna da suka tafi cewa sahabban manzan Allah su wane ne su?
Da ake Dukansu udul.
Dukansu adalai ne. Ga Alƙur'ani ƙarar zahiri yana tabbatar da wannan.
To da kyau, akramakallah, lokacin tafiya hutu yayi a daidai insha Allah.
Ku dawo lafiya, Malam Anas.
To masha Allah, za mu je ni da masu kallo mu dawo sai a ci gaba. Masu kallo, insha Allah ku saurare mu bayan wannan dan hutawa da za mu yi insha Allah.
Matsayin shurafa, fito ka faɗi, lokaci yayi, ƙwarai haka ne.
Matsayin shurafa, fito ka faɗi, lokaci yayi, ƙwarai haka ne. Matsayin.